An fi so a karanta da rana ba da daddare ba. Ikon Allah. Eh, an fi so a karanta da rana ba da daddare ba, sai dai in ya faskara ba laifi a yi da daddaren. Sai mata masu al'ada su ce to in muna yi kuma al'ada ta zo, in ta zo sai ku aje. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A yau muna tafe da wani gagarumin sirri, gagarumin sirri wanda yana da kyau a yi hattara ga waɗanda suka ɗauke shi wajen isti'malinsa, saboda insha Allah kafin ka cika shi za ka ga abubuwa na ban mamaki da yawa da yawa. Za a babbaka labarai iri-iri, yawwa, wanda ka shirya ka ji da wanda baka shirya ka ji ba. Kafin ka gama wannan, ina tabbatar maka da haka, da ƙarfin sirrin da wannan sura take ɗauke da shi, ba za ka ga saɓani ba. Za ka ga abubuwa da yawa. Kawai dai ina kashedi, abin da baka gane ba so kai ƙoƙari ka tambaya kan abubuwan da za ka gani. A wannan aiki, aikin Suratun Nuri ne. Suratun Nur ita ce ake yin wani aikinta, wanda wannan aiki yakan ba wa mutum damammaki iri daban-daban. Wato suratun anzalnaha kenan wa faradnaha ko, ita ce Suratun Nur. To ita ce ake yin aikinta, wanda in kai aikin nan yana jawo maka wani haske a cikin rayuwa, wanda wannan hasken za ka gagga wasu ababen mamakai, kuma za a kunna maka wata fitila wadda wannan fitilan an kunna maka ita rayuwarka za ta ɗau saiti. Za ka ga ina ya kamata ka yi gabas, ya kamata ka yi ko yamma, hagu ko dama, ina ne inda mafitar rayuwarka take, ina ne inda ya kulle a rayuwa, ina ne inda ya kamata ka gyara, kuma ya ya kamata ka gyara, kuma da me za ka gyara, me ya kulle harkokinka, menene za a yi su buɗe, meye ya hana ka samun promotion gurin aikinka, me za a yi ya gyaru, kai da wasu abubuwan da ban faɗa muku ba a wannan aikin in dai mutum ya yi. Kuma aikin nan ba wahala. Ita wannan sura kullum kullum za ka karanta ta ƙafa ɗaya daga farkonta har ƙarshenta. Bayan ka karanta ta ƙafa ɗaya, sai ka ja sunan Allah Nuru, wato ya Nuru, ya Nuru. An ce Allahu a cikin sura akwai Allahu nuru samawati wal ard, kusan daga nan aka ɗauki sunan suran ma. So sai ka ja sunan nan na Allah Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru. Bayan ka karanta ita surar ƙafa ɗaya, shi kuma sai ka karanta shi 258, 258. Wannan aiki za ka yi shi kullum tsawon kwana 40. An fi so a karanta da rana ba da daddare ba. Ikon Allah. Eh, an fi so a karanta da rana ba da daddare ba, sai dai in ya faskara ba laifi a yi da daddaren. Sai mata masu al'ada su ce to in muna yi kuma al'ada ta zo, in ta zo sai ku aje. In ta tafi sai ku ɗora, ba sabo za ku sako ba, ku ɗora daga inda kuka tsaya. An lura? To kafin a gama, to amsoshin nan duk za ka gaggani da na faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.